Yau Laraba 9 ga watan Agusta. Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanun labarai.
To Hauwa, an saka wa Nijar ƙarin takunkumi sa'o'i bayan da shugabannin sojojinta suka yi watsi da yunkurin diflomasiya na sassantawa na baya-bayan nan. Hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa yanayin kiwon lafiya na ƙara taɓarewa a Sudan da ƙasashen da ke makwabtaka da ita. A kuma za a ji cewa jami'an kashe gobara sun ce an gano gawawwaki tara daga baraguzan gobarar tashi a wani gida na hutu a gabashin Faransa.
To madalla, kanun labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za a ji wani kwamandan wato tsohuwar ƙungiyar 'yan tawayen arewacin jamhuriyar Niger, Rhissa Boula, ya ba da sanarwar kafa sabuwar ƙungiyar CRR a taƙaice da nufin gwagwarmayar mayar da shugaba Muhammad Bazoum bisa kan mukaminsa. A Najeriya kuwa manoma ne da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar suka ce suna fama da matsalar fari. Idan shirin ya samu leƙa Kamaru, za ku je da dubun wasu masu safarar ƙasusuwa da miyagun ƙwayoyi ta cika. Wannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin. Kamar kowace ranar Laraba, a yau ma muna tafe da shirin Arewa a Yau tare da Nasiru Adamu El-Hikaya. Amma yanzu sai a gyara zama a saurari labaran tare da Sarfilu Hashim Gumel.
Ga labaran duniya. An saka wa Nijar ƙarin takunkumi a ranar Talata, sa'o'i bayan da shugabannin sojojinta suka yi watsi da yunkurin diflomasiyya na baya-bayan nan da tawagar haɗin gwiwa da ƙasashen yammacin Afirka da ƙungiyar tarayyar Afirka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi. Shugabannin mulkin sojin sun hana tawagar shiga, suna masu cewa yanayin da ake cikin na barazanar wuce gona da iri ya sa ba za a iya yin shawarar kawo ƙarshen rikicin kundin tsarin mulkin Nijar ba, inda jami'an tsaron fada shugaban ƙasar suka karɓe iko tare da ci gaba da tsare zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammad Bazoum da iyalansa. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka da aka fi sani da ECOWAS ta yi barazanar shiga tsakani na soja a Nijar matuƙar ba a maido da Bazoum ba. Ko da yake a ranar Lahadin da ta gabata, wa'adin shugabannin juyin mulkin ya cika ba tare da ɗaukar wani mataki ba. Hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi gargaɗin cewa yanayin kiwon lafiya na ƙara taɓarɓarewa a Sudan da ƙasashen da ke makwabtaka da ita, yayin da ake samun ƙaruwar mutanen da ke tserewa rikicin da ake tsakanin sojojin Sudan da dakarun sa kai na RSF. Kafin rikicin ya ɓarke a ranar 15 ga watan Afrilu, 'yan Sudan miliyan 4.5 sun rasa matsugunansu, fiye da miliyan 3.7 a cikin Sudan da kuma wasu 800,000 a matsayin 'yan gudun hijira a Chadi da Sudan ta Kudu da kuma Masar da Habasha. Tun bayan da manyan hafsoshin sojin ƙasar suka shiga yaƙi, hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan adadi sama da mutane miliyan 4 sun zamo sabbin 'yan gudun hijira. Akalla mutane shida ne suka mutu, wasu 12 kuma suka jikkata sakamakon fashewar wani abu a gefen hanya a wata karamar motar bas a kudancin Somalia da safiyar Laraba, in ji gwamnan yankin. Muhammad Ibrahim Bare, gwamnan yankin Lower Shabelle, ya shaida Muryar Amurka cewa karamar motar bas na tafiya ne tsakanin garuruwan Marka da Korli. Bai ya ce dukkan waɗanda abin ya shafa fararen hula ne da suka da mata da ƙananan yara. Babu wanda ya ɗauki alhakin kai harin, amma Bare ya ce ya zargi ƙungiyar ta Al-Shabaab.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda wani kwamandan tsohuwar ƙungiyar 'yan tawayen arewacin jamhuriyar Nijar, Rhissa Boula, ya ba da sanarwar kafa sabuwar ƙungiyar CRR a taƙaice da nufin gwagwarmayar mayar da shugaba Muhammad Bazoum akan mukaminsa. Wakilin Musulman Mumuni Barmana ɗauke da cikakken rahoton.
Ƙungiyar mai sunan Conseil de la Resistance pour la République, CRR a taƙaice, an ayyana ta a matsayin ƙungiyar siyasa mai fafutukar tabbatar da doka da oda don maido da aiki da kundin tsarin mulkin ƙasa tare da maida shugaba Muhammad Bazoum akan mukaminsa bayan juyin mulkin da Janar Tchiani ya jagoranta a ranar 26 ga watan Yulin 2023, kamar yadda kakakinta Abdulmumuni Usman ya mana ƙarin bayani.
Mu ne muka sa wannan sabon kwamiti na fafutukar kare martaba jamhuriya da demokrasiya a Nijar, cikin jagorancin Malam Rhissa Ag Boula. Gwagwarmaya wadda muke cami za mu yi ta cikin hanyar demokrasiya, kinda ana zancen a yi sulhu. Community international tana nan tana neman ta sa soji su koma gefe, shugaban ƙasa ya kama aikin shi, ya ci gaba da aikin shi a maido demokrasiya.
Rhissa Ag Boula, wanda ke riƙe da mukamin minista mai cikakken iko, ministar d'État a gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum, na kan wata tafiya a ƙetare a ranar da sojoji suka yi juyin mulki.
A washe garin faruwar wannan al'amari ya yi barazanar ɗaukar makamai ta hanyar wani sautin harshen Abzinanci da aka yada a kafafen sada zumunta. To amma a cewar kakakin ƙungiyar ta CRR, suna jiran ganin yadda za ta kaya a yunkurin da ƙungiyar sai yawo ta sa gaba kafin yanke shawarar ƙarshe.
Muna jiran aikin da za su yi wa'innan community international da ECOWAS da abokanmu duka da suke ƙasashen waje. Ba wanda ya zaɓe ka, ba wanda ya tambaye ka, ka hito ka share mutane waɗanda demokrasiya ne ta aza su. Ba wa azamna ana kallo. Da mu da 'yan ƙasa wanda ba mu yarda da wannan abu ba, dukkan mu za mu taru mu tabbatar da wannan abu ba ƙare cikin ƙasar da.
Da yake mai da martani dangane da kafa wannan ƙungiya, wani ɗan asalin yankin arewacin Nijar, shugaban jam'iyyar PNPD a kan ƙasa, Intinikar Alasan, ya ce bai yi mamakin jin irin wannan barazana daga wajen Rhissa Boula ba.
Dukkanin wakilai na buzaye da na Larabawa sun yi tir Allah wadda da wannan magana da ya yi, kuma ba su yarda da ita ba. Saboda wanga tawaye da kaga yayi, bai yi ta ba dan demokrasiya ba, bai yi ta dan wani abu ba, ya yi ta ne saboda riba kanshi, saboda kenan ya ga an yi kudeta, yanzu yana so ya yi ma sojawa barazana da cewa shi zai yi tawaye, bindigogi zai ɗauka saboda sojawa su sa shi minister.
Tuni dai wasu shugabannin al'umma suka fara jan hankulan ɓangarori akan buƙatar warware wannan sabuwar dambarwa cikin ruwan sanyi. Dr. Hassan Malam Gamkale masanin dokokin shari'ar musulunci ne.
Muna fata 'yan an biɗi gaba na Rhissa Boula a matsayin shi na ɗan siyasa, an kai mai tayi shi ka gudunmuwa shiga ƙasa, to na imanin za a samu nasara gare shi. Janaral ya iza mai mutane. A nemi sulhu da shi. Abin da muke fata, Rhissa Boula ya dibi Nijar. Su kuma sojoji su dibi ƙasa, kar su ɗauki ƙyan siyasa abokan gabansu, su ma ƙyan siyasa kar su ɗauki sojoji abokan gabansu.
Mun nemi jin matsayin majalisar CNSP ta hanyar jami'inta mai kula da hulɗa da 'yan jarida, sai dai haƙa bata cimma ruwa ba. A wani abin da ke da alaƙa da takaddamar da ta samo asali daga juyin mulkin na 26 ga watan Yuli, ƙasashen Mali da Burkina Faso sun aike da wasiƙa wa shugabar kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas Greenfield, akan buƙatar ta tsawata don kaucewa amfani da ƙarfin soja a wannan rikici da suka ce za a iya warwarewa cikin ruwan sanyi. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Gaida Suleiman Mumuni Barma. Ana tare da sashen Hausa na Muryar Amurka ne a birnin Washington DC. Za a iya samun sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Yanzu gasar fili ya dawo da ci gaban labaran duniya.
To, ɗaruruwan tankunan yaƙi na Leopard 1 da Jamus ta ƙera waɗanda a bayan mallakar Belgium ne, wata ƙasa ta saya wa sojojin Ukraine da ke yaƙi da mamayar Rasha, in ji dalalan makaman da suka kulle yarjejeniyar. An jibge jiragen ruwa a kusa da manyan hanyoyin Danube da ke kusa da kogin Ukraine kwanakin baya, wato kwanaki bayan hare-haren da jiragen saman Rasha marasa matuƙa suka kai a tashar jiragen ruwa na ƙasar, a cewar bayanan jirgin kayayyaki. Kogin da shine hanya ta ƙarshe da ta rage ƙasar Ukraine ta hanyar fitar da hatsi ta ruwa. Burtaniya ta akaba kamfanoni da wasu mutane 25 sabbin takunkumi don dakatar da su wajen baiwa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin damar da yake samu na mallakar kayan sojan ƙasashen waje. Waɗanda aka ba takunkumin sun haɗa da mutane da kamfanoni a Turkiyya da Dubai da Slovakia da Switzerland, waɗanda ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce suna goyon bayan haramtaccen yaƙin ƙasar Ukraine. Jami'an kashe gobara sun ce an gano gawawwaki tara daga baraguzan gobarar tashi a wani gida na hutu a gabashin Faransa, inda aka ce mutane 11 sun ɓace. Gobarar ta tashi ne da sanyin safiyar Laraba a garin Wintzenheim. Hukumomi sun ce wata ƙungiya da ke taimakawa na kasassu shi ɗau hayar gidan. Mazaunan da suka ɓace, da suka haɗa da manya guda 10 masu nakasa da kuma wani ma'aikaci, sun fito ne daga birnin Nancy da ke gabashin ƙasar. Christopher Marot, sakatare janar na ƙungiyar na wato na gundumar Haut-Rhin, ya shaida manema labarai a safiyar Laraba cewa da wuya mutane 11 da suka ɓace su iya tserewa daga gobarar. Daga ƙarshe, babban birnin Indonesia na Jakarta ya kasance kan gaba a jerin biranen da ya fi gurɓacewar yanayi a yau Laraba, inda ya kasance cikin jerin birane 10 da suka fi gurɓacewar muhalli tun cikin watan Mayu, kamar yadda bayanai daga kamfanin tantance iska ingancin iska na Swiss IQ Air suka nuna. Jakarta, wacce ke da yawan jama'a sama da miliyan 10, tana sanar da matakan gurɓatacce iska a kusan kowace rana, a cewar IQ Air. Mazauna ganin Riski Fatura ya kuka da cewa ƙara taɓarewa iskar na jefa lafiyar 'ya'yansa cikin haɗari. Mazauna Jakarta sun daɗe suna kokawa da rashin iskar shaƙa mai kyau wadda cunkoson ababen hawa ke haifarwa da hayaƙin masana'antu da kuma tashoshin wutar lantarki. Wasu daga cikin sun ƙadarma kuma sun samu nasara a wata ƙara a shekarar 2021, inda suka buƙaci gwamnati ta ɗauki matakin shawo kan gurɓatacciyar iskar.
To madalla. A gaida Sarfilu Hashim da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda manoma a yankin arewa maso gabas suka ce suna fama da fari sakamakon rashin ruwan sama, lamarin da ya tilasta ma wasu su yin ƙaura. Kamar yadda za ku ji a wannan rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Rukayya Basha ta aiko mana.
Manoma da dama ne suka koka bisa ƙarancin ruwan sama a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, wanda hakan ya yi sanadiyar konewar gonaki da dama. Haka zalika ciyayi da dabbobi ke ci su ma na fuskantar barazanar konewa. Abin da ya jawo manoma da dama kauracewa yankin domin gudanar da noma a wuraren da ke da damshi. Nazifi Yakubu manomi ne daga jihar Borno, kuma yana daga cikin manoman da suka yi ƙaura daga yankin na Arewa maso gabashin Najeriya.
Muna fuskantar matsaloli na noma da muke sakamakon rashin ruwa, wato fari da muke fuskanta. Ya zama cewar idan duk abubuwan da muke noma, gaskiya a yanzu asarar su muke sakamakon ruwa baya kaiwa. Zaka samu mun sa kuɗin mu, mun sai iri, mun sai taki, mun biya kuɗin aiki, amma a ƙarshe ruwa baya kaiwa, sai dai mai asarar amfanin. To wannan matsalolin sun ishe mu, sun yi mana yawa, muka fara tunanin ya za a yi mu samu mafita ga wannan matsalolin. Shine muka dawo garin Abuja. Mun nemi gurare, duk dai da a nan a gida guraren namu ne, amma a nan haya muka biya. Amma duk da haka mun samu gurare kuma mun yi noman nan, alhamdulillah, abin da muka noma gaskiya ya yi kyau sosai.
Yakubu Garba na daga cikin makiyayan da suka canja wuraren kiwon nasu bisa farin da ke fuskantar yankin.
Wurin da ciyawa ya kamata ya fito a da a shekarun baya, yanzu babu. Babu ruwa a gurin, sannan ba dajin. To kin ga dole ne mutum ya samu hanyar da zai kawo kanshi mafita. To mafita ita ce mun kaɗo dabbobinmu nan mun biyo su Abuja. Abuja da muka zo, alhamdulillah, mun samu Abuja da ke ba gari ne na noma ba. Mun samu gurare mun tsaya da dabbobinmu muna kiwo, kuma alhamdulillahi suna karuwa. Kuɗin ma da muke sayarwa dai in fact sun mafi na can.
Adamu Tukun Limbi wani manomi ne da ke jihar Gombe, ya ce ƙarancin ruwan saman ya shafi gonakinsu, kuma suna ganin hakan wata babban barazana ce ga tattalin arzikinsu.
To akalla yanzu kuma har yanzu damunan da sauranta, ga ƙarancin ruwa, ga ƙarancin, ga taki ya yi tsada. Akalla dai ina lissafin idan abun ya tafiya haka, to asara ne, to sai dai alhamdulillah dai kawai.
Su ma 'yan kasuwa ƙarancin ruwan yana so ya zamo musu wani koma baya a harkar kasuwanci, saboda sai an noma ne ake kaiwa kasuwa, a cewar Nasiru Mato, shugaban 'yan kasuwan ƙananan hukumomi a jihar Yobe.
Ko da kana kasuwanci fa, idan ba a samu a yi noman nan a samu abin da za a ci fa, za ka zo da kuɗin ka ma ka rasa ne za ka siya ka zo ka ci. Gaskiya wannan ɗin akwai ƙalubale babba a gare mu, dole sai mun tashi mun tsaya tare da addu'o'i.
Muhammad Magaji shine kakakin ƙungiyar manoman Najeriya ta Assan, ya ce tabbas gonaki da dama sun ƙone, wanda ya sanadiyar asarar miliyoyin kuɗaɗe, duk da cewa ba su gama tattara bayanai ba.
An yi barna da yawa, gonaki sun an rasa gonaki da yawa, amma ba mu kai ga samun lissafi ba domin ba da umarni ma jihohi su ba mu lissafin abin da ya wakana. Sai yanzu ana ƙoƙarin haɗa wato lissafi ne, ba da da aka haɗa za mu shaida muku.
An gaida Rukayya Basha da wannan rahoton. Masu sauraro, kada a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31.
A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake so za a iya zuwa shafukan mana intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Domin fa'are wada hargitsi da yawan ɓarna ba kariya.
Arewa a Yau.
Masu sauraro, barkanmu da dawowa shirin Arewa a Yau, da yake duba lamuran da suka shafi yankin Arewa mai jihohi 19, kama daga lamuran tsaro, tattalin arziki, tarbiyya, tarihi da sauransu. Sabon shirin Arewa a Yau har ila yau zai sake duba bayanan hulɗar Arewa ta tarihi da jamhuriyar Nijar, a yayin da sojoji suka amshi madafun iko a birnin Yamai. Da yawa masu shari'a Arewa na mara baya ga bin matakan sulhu don kaucewa fito na fito a yunkurin dawo da mulkin farar hula ƙarƙashin shugaba Muhammad Bazoum.
Arewa zumunta ta mutu sai nishaɗi sai sharholiya sai alfahari da yawan kwafe.
Tuni rufe kan iyaka tsakanin Najeriya da Nijar ya kawo gurgunta da hadar kasuwanci da lamuran tattalin arziki. Malamin Islama Sheikh Abdullahi Bala Lau ya tuno aiki tare tun zamanin yaƙin basasa.
A zauna tare da su, a nuna musu muhimmancin zaman lafiya da muhimmancin ƙasarsu, su haɗu su daidaita su yi sulhu. Alkur'ani ya gwada mana wa sulhu khair, sulhu alheri ne. Akwai bukatan a yi ya za a yi a tabbatar da an samu cikakken zaman lafiya. Sannan muna da maƙwabtaka da ita, maƙwabtaka na zumunci. Ba za mu manta da tarihin Najeriya lokacin yaƙin basasa. Mun san irin su Diori Hamani, irin gudumawa da suka ba da don a zaunar da Najeriya lafiya. To mu ma 'yan Najeriya, in wani abu mai kama da irin wannan ya faru a Nijar, kada mu yi shiru, mu nemi hanyar da za mu bi a daidaita don a samu zaman lafiya. In aka samu matsala da wasu daga cikin ƙasashe makwabta, ka ɗauki Kamaru, in akwai matsala a Kamaru sai ka nemi 'yan Adamawa, jihar Adamawa, saboda makwabtakarsu da Kamaru akwai auratayya, akwai abubuwa da dama ya faru. In wani abu ya faru a ƙasar Benin, sai ka samu mutanen Lagos saboda dangantakarsu da makwabtakarsu da auratayya da ke tsakani. Hakanan in ya faru a Nijar, sai ka nemi wasu jihohi makwabta wanda ake da irin wannan zumunci ko waɗansu manya da ake da su a ƙasa. In aka yi wannan, an yi abin da ya kamata. Ina fata a shugabanni namu za su lura, masifa ko fitina in an san farkonta ba a san ƙarshen ta ba. Shi yasa wajibi ne a ɗauki dukkan mataki a ga cewa an yi abin da ya kamata. Muna fata Allah ya daidaita wannan lamura, Allah ya zama da ƙasar lafiya. A matsayin mu na makwabta, Allah ya ba mu ikon abin da za mu yi na hakkin maƙwabtaka don a zauna lafiya.
Kamar a makon jiya, babban mai ba da shawara ga Firaministan Nijar na mulkin farar hula Ouhoumoudou Mahamadou, wato Dr. Manzo Abubakar, ya ɗauko kundin tarihi.
Wanda ya kawo daga birnin Kebbi ya tafi Sokoto, ya hayo ya zo abin da ya shahayi Katsina, Kano, ya tafi Daura, ai Nijar zai shiga. Da ya shiga Nijar kuma zai yi da Magaram, zai yi abin da ya yi wani waje ya yi Tawa, wani waje ya yi gabas, ya yi wajen Difa, wani waje ya ratso daga nan. In kai da Katsina sai ka yi Jibiya, sai ka shiga Kano, sai ka shiga Maradi. Ka gani duka wannan. Daga can kuma Kebbi abun za a bi Gaya, za a bi abu Kamba, Kamba za a bi a shiga Gaya, daga nan kuma sai a Doso, kuma daga nan kaga an yamma kenan, an shiga wajen Zabarmawa. To duk wannan yau To ai kuma ka gani, ai ka faɗi tunda shi in ka ɗauka musulunci kanshi ma ta Borno ya shigo mana.
Ya ta Borno ma.
Da ya shigo ta Borno, ya yanko wannan yanki na Chadi, ya yanko ya shigo ta su Gashuwa, da ya danno ya taho Borno. Ai ka gani akwai wanda ake ce ma shi mijin wannan sarauniya Daura. Ai ka san Abu Zaid ne ake ce mashi ko? Ai kaga Balarabe ne. To ta ina ya shigo? Ai ta wajen Borno ya shigo. Kuma shi ne ya zo ya yanke kan macijin nan da ya hana ɗaukar ruwa cikin rijiya, ko ba haka ne ba? To ai ka gani kenan cewa lalle ba yau ba jiya ba, hulɗar mu, jinin mu guda, al'adun mu guda, kenan babu wani bambanci. To amma yanzu ka san duniya yadda take ciki, duniya yanzu yan kamasho da yan tada zaman tsaye sun yawa. To don wannan ne kake gani sai ka gani mun an kewaye mutum yana ban ɗakin shi ya ce wai a'a shi ya ishi kanshi. To kai da kake ban ɗaki, kai da ko riga ko wando baka da. To ka gani, to shine ya kamata mu gane cewa lalle tahiya yanzu tare ita ce tahiya ta cikin mai kawo alheri. Amma ka zo ka keɓe kai ɗaya, wallahi baka isa kanka ba.
Yawa, Dr. Manzo, abin da nake cewa ma nan, mutanen masu sharhi yawanci na arewacin Najeriya ba sa mara baya cewa a yaƙi a sanadiyar wannan juyin mulkin. Suna so a tattauna ne don in an yaƙin sun ce za a iya samun matsalar mutane su shiga wahala.
A yi ta guje-guje kan iyaka da sauransu. Ku me za ku ce?
To ai ka shi magana kenan. Don wannan ce ai wannan abun ka aje a jayo hasuma, ba Nijar kaɗai ba za ta tsaya. Tunda yau duk wanda ya ji ba daɗi a Nijar fa bai da gurin zuwa shi Najeriya. Tunda duk wanda ka taɓa ɗin Nijar ba sa kan ekan wannan iyakar da muke da Najeriya mai kilomita 1,000 da kusan 500. To wallahi duk inda ka danno al'ummar Nijar duka tana kudancin arewacin Najeriya. Tana in ce mu muna kiran ku kudinmu ne, ku kuma kuna kiran mu arewa ku ne. Kenan yau duk mutanen da suke Nijar suna nan daidai wannan tsawon iyakan nan ta kilomita 1,500. Kenan yau aka ce Nijar ba daɗi, wallahi tallahi ba mu da gurin zuwa sai gurin yan uwanmu na Nijeriya. Kenan dole ne yau duk wani wanda kaji yana zancen cewa Nijeriya ba ta da 'yancin za ta shiga abin da ake yi a Nijar, to wallahi ina ji ya ɓace. Kuma abin da zan mushi fata Allah shirye shi. Mu don saboda ban mu da wata ƙasa wadda ta Najeriya. Kuma akan haka ne muke so Najeriya ta yi abin da za ta iya da magabatanta da gwamnatinta da malamanta da sarakanta wanda sun san tarihin mutanen Nijar kuma suna da nauyin mutanen Nijar da kuma 'yan kasuwa musamman wanda su ne ko uwayen gidan mutanen Nijar ko kuma daga Nijar ko an su wanda suke ne iyayen gidan wa'ansu wanda suke kasuwanci a nan Nijeriya. Ya kamata a san cewa duka fa bori guda ne ake matsaki, kuma ya zamanto cewa zaman lafiyar Nijar ya zamanto cewa lalle bisa kan shi ne 'yan Najeriya 'yan uwa su ma suka tsaya, don saboda su ma hankalin su ya kwanta tun da 'yan uwa muke. Yau aka ce wani abu ya samu ɗan uwanka, dole ne hankalinka ya tashi.
Shi kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar dillalan kayan abinci, Comrade Muhammad Tahir, ya ce a dage da addu'a don samun mafita.
Ina roƙon al'ummar Najeriya da kuma sarakunanmu na Arewa da sarakunanmu na Najeriya gaba ɗaya, musulmi da Kiristoci da ma wanda ma ba su da addini in akwai su, to a ɗaga hannu a ba gwamnati shawara. A matsayinmu na 'yan ƙasa mu ba da shawara, a matsayinmu na 'yan ƙasa masu son zama lafiya mu ɗaga hannu mu yi addu'a. Kowa idan ya je masallacinsu ya sanar da liman akan cewa ya umurci musulmi su yi addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan yaƙi kar ya faru. Kiristoci kuma idan kuka je cocinku ku yi addu'a a majami'unku, ku roƙi Allah, Allah ya kawo mana zaman lafiya kar wannan yaƙi ya faru. Wallahi wallahi idan wannan yaƙi ya faru, to makamai wanda ya zamanto yake Nijar wanda aka tara, Nijar ba ta taɓa yaƙi ba da wata ƙasa, illa dai lokacin da aka fara yaƙin Biafra sun zo sun taimake mu. To ko don wancan zumuncin ba za a saurara a bi ta hanyar diflomasiya a sasanta daga faruwan abu kawai shi kenan sai a ci za a fada ƙasa da yaƙi? Kuma Najeriya take makota shekara da shekaru tun kafin zuwan mulkin Turawa, ita ce za ta jagoranci waɗansu ƙasashe wanda ma ba ma makotaka da su zo su fada ƙasar Nijar da yaƙi. Wannan gaskiya ni a nawa tunani, ko da su sojojin sun ci amanan demokuraɗiyyar da ake magana suka yi juyin mulki, to ya kamata a bi ta hanyar lalama da sasantawa a kawo ƙarshen wannan abu. Kuma ina kira ga sarakunan mu kamar sarkin musulmi, na ji an ci ya je Nijar don saboda shiga tsakani. A matsayinsa na arewa, kada ya dawo Najeriya, ko ma me za a yi da shi da Abdulsalam da sauran shugabanni, wallahi su tsaya kai da fata akan cewa an kawo ƙarshen wannan al'amari. Da sarkin Kano da sarkin Katsina da Shehun Borno da sarkin Bauchi da dukkan sarakunanmu na gargajiya su yi addu'a kuma su ba gwamnatin nan shawara.
Masu sauraro, a nan za mu dakatar da shirin Arewa a Yau na wannan mako. Makon gobe in Allah ya kai mu za mu dawo da sabon shirin. A madadin Muryar Amurka, ni Nasiru Adamu El Hikaya da na shirya kuma na gabatar ke cewa mu zama lafiya.
In duniya.
Wassalamu alaikum.
To sarakai sai fa ku himmatu.
To madalla, yanzu ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da masu sauraro kan turo mana ta imel.